Abba. Kuma ga Abba na.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alƙali Abubakar Musa Giyaɗe, Allah ya saka da alkhairi. Waɗannan kalmomi da ka amfanar da mu da su, Allah ya sa su zama mana masu amfani. Jama'a, mu daure don Allah. Ina ƙara faɗi, ina ƙara jaddadawa irin yadda alƙali ya ambata, ya kamata ko ya wajaba ‘yan uwana ɗaliban ilimi, don Allah kowa ya daure ya san matsayinsa. Wannan magana tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kowa ya daure ya san matsayinsa kuma ya tsaya a matsayinsa, sai a zauna lafiya. Akwai abin da kai ka san idan ana magana a kai ba kai ba ne ya kamata a ce ka sa baki ka yi magana, ka bar ahalin abin su yi magana. Iya iya huruminka kai sai ka tsaya a huruminka. Kun ji dai ya ce wani iyakacinsa malamin islamiyya ne ko? An yi wata daura na ilimin hadithi da babban malaminmu kuma kakanmu a Profesa Rijiyar Lemo ya zo ya gabatar a hall ɗin Sheikh Ja'afar ɗin na masallacin Gwallaga. Ta iya akwai waɗanda suna nan a wajen. Malam ya yi magana akan rijalul hadith da irin aikin da suke yi na tantance hadisai kafin a gano matsayin hadisi, a karɓa a yi aiki da shi ko akasin haka. Wani daga cikin malaman islamiyya sai ya ɗaga hannu ya ce, "To alaga ta malam, yanzu mu da muke karantar da yara a islamiyya hadisai, yaya za mu yi mu irin wannan aiki na tantance hadisai kafin mu gano matsayinsa?" Malam sai da ya yi dariya sosai ya ce, "Allah shiga ta malam, malamin islamiyya, ka ɗauka ana magana nan da ku ake yi?" Ya ce, "Wannan magana ba da ku ake yi ba." To yana da kyau jama'a, don Allah mu yi ƙoƙari mu riƙa sanin matsayinmu kuma mu tsaya a matsayinmu. Allah Ubangiji ya datar da mu. Daɗin musulunci, in ka san matsayinka ka tsaya a iya matsayinka, irin gudumowar da kai sai Allah Ubangiji ya baka lada mai yawa. Kai dai ka yi domin sa, Allah ya karɓa mana. Insha Allah za mu gayyato malaminmu Sheikh Shaya Uyusha Ahmad Abu Zainab, zai zo ya gabatar mana da nasa nasiha insha Allah. Allah ga ta malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah sarki da ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka don karatu ta munasabar walimar waɗansu daga cikin 'yan uwa ɗalibai. Allah masarki albarka a wannan auraraki da aka yi, sannan ya albarkaci abubuwan da ake faɗa a wannan gurare da kuma ya ba mu ikon yin aiki da su. A gurguje, ni ɗan abin da zan yi tsokaci a kansa, tunda kusan an ce maudu'in maftu ne, kowa ya ɗan kirdadi abin da yake ganin shine zai ɗan ba da gudunmawa a kai. To shine wani maudu'i ne mai mahimmanci wanda zan ɗan haska ma kai. Shekul Islam na Taimiyya a cikin littattafansa ya faɗi wata magana da ya koro maganganu akan mahimmancin riko da musulunci da mahimmancin riko da addinin Allah mai sarki. Shine yamar unwan da ce ihtiyajin nasi bi shari'a al-islamiyya, tsananin buƙatuwar mutane da shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci su ne hukunce-hukuncen da Allah mai sarki ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya umarce shi kuma da binsa, kamar yadda Allah mai sarki yake ishara cikin Qur'ani: shari'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilaykum ma wasayna bihi Ibrahim Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tafarraqu fi. Hukunce hukuncen da Allah mai sarki ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da bi. An shar'anta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addini, an umarce shi da bi. Sannan mabiyansa kuma aka yi umarce su da su bi abin da manzo Allah zo da shi, kamar da Allah ce suma ja'alnaka ala shari'ati min al-amri fattabi'ha, an sanya ka akan shari'a. In an yi magana akan shari'a, Kar mu ɗauka kamar wani ake yi a kotu kawai shine shari'a. A gaba ɗaya addini shine shari'a nan. Ya ƙunshi addini, ya ƙunshi abin da kira aƙida da kuma abin da ya shafi sauran masail fiqhiyya. Shi yasa aka ce manya-manyan saƙonnin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da su, kama daga cikin aƙida ne a ɓangaren shari'a ko kuma a ɓangaren fiqhu ne, duk wani shine a shari'a. Akwai ahkamul shari'a wanda ake kira aqdiyya da kuma ahkamul shar'iyya amaliya. To da haka in an ce shari'a wacce manzo Allah zo da ita, to duka ya ɗauke. To hukunce hukuncen da Allah mai sarki ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da su, hanyoyin samun su wanda yake kusan 90 cikin 100 ko 99 cikin 100 duka ta hanyar wahayi ne ake samun su. Kamar yadda bayan da za a yi hankalin ɗan adam ya iya risko abin da Allah yake so da shi ɗan adam ɗin sai ta hanyar wahayi. Wannan magana tana rusa wata aƙida ta mu'tazilawa da suke ganin cewa hankali na da wani dauri wajen fahimtar abin da zai zamanto mai kyau ko mara kyau. Shi ne suke kiransa at-tahsin wa taqabi aqliyani, cewa gano abu mai kyau ko mara kyau a hankalce, ana iya gano abu mai kyau ko mara kyau a hankalce. A wajen mahaƙiƙu na wajen malamai suka ci abubuwan da Allah mai sarki ya umarta ko kuma ya shar'anta, akwai wanda hankali yake ɗan iya riskarsa, akwai kuma wanda hankali bai iya riskarsa kwata-kwata, akwai kuma wanda shari'a ce take bayaninsa zalla, akwai kuma wanda hankalin zai ɗan risko shi kuma shari'a ta tabbatar da shi. To da haka in ana maganar addinin Allah madaukakin sarki, to addini ne wanda ya gino akan wahayi. Babban abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zo da shi shine wahayi. Kamar da Allah ke cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wahayi ne, baya faɗar magana son zuciya. In huwa illa wahyun yuha, duk abin da manzo Allah ya faɗa wahayi ne. Ya sa ma har yanayin malamai suke tattauna, shin manzo Allah yana iya yin ijtihadi? Ya halatta a ce manzo Allah ya yi ijtihadi? So da yawa lokacin manzo Allah zai faɗi magana, wani lokacin in an zo an tambaye shi ma sai ya shiru, sai in wahayi ya sauka. Wani lokaci kuma ana tambayarsa kai tsaye sai ya ba da amsa. To dan ɗora wannan aya cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha da tafi, ko da ijtihadin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, in aka karrara shi ya zama wahayi, in aka tabbatar da shi ba a canja mar ba a gyara mar wani abun ba, ya zama wahayi. To da haka a dunkule duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, shi wahayi ne. Shi yasa saƙonsa ake kiransa shari'a. Amma wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, to shi iliminsa ba wahayi ba ne. Kama daga sahabbai, tabi'ai da tabi'i tabi'ina, su iliminsu ba wahayi ba ne, iliminsu koya ake yi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ilimi ba irin yanda kake koyan karatu nake koyan karatu ko su Abubakar sai koyi karatu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ilimi ba, irin haka sauran annaba suka yi ilimi ba. A su ilimin su wahayi ne kai tsaye daga wajen Allah ne madaukakin sarki. To wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, shi abin da aka wajabta mar yabi abin da manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wanda saƙoninsa su ne ake kira shari'a. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan sai karɓi addini daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne sahabbai kai tsaye biduni wasida ta wani sai a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To su wayannan matsayin su a wannan addini shine matsayi ne waɗanda su ne tsani tsakanin Wanda suka biyo baya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A hankalce, wanda ya karɓo saƙo daga wanda aka bawa ko kuma wanda ya aike shi kai tsaye, da wanda ya karɓa daga ɗan baya hawa biyu ko uku, wani ne aka fi tsammanin zai fahimci wannan saƙon a cikin wa'annan mutane? Wannan ya karɓo daga wanda ya ba da aikar, wannan kuma tsakaninsa wanda ya karɓi wannan aikar ya kai wajen mutum biyu zuwa uku. Wani ne aka fi tsammanin ya fahimci aikar kai tsaye tsakanin wa'annan mutane guda biyu? A hankalci, wanda ya karɓa kai tsaye daga wajen ma'abocin aikar, an fi tsammanin zai fahimci aikar fiye da kowa. Shi yasa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen malaman shari'a suka ce su zamanin sahabban manzo Allah ko kuma matsayin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana kiran su ne wanda suke iya bayani akan shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana wannan sakonnin manzon Allah din shine Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fi kowa fahimtar sa. To a dan abin da ke sa in tsokaci a nan, su ahad na sahabbai, zamanin sahabbai ana kiransa ahad tafsir wal bayan, zamanin fassarar maganganun Allah da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda su ne Allah yake mukhadaba su da cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Wannan khairiyya ɗin nan kai tsaye da Allah ya faɗa, ana nufin su waye? Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa manzon Allah ke cewa khairun nasi qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Al'umma da suka fi alkhairi su ne wanda suka yi zamani da ni, sai wanda suke bin bayan su, sai wanda suke bin bayan su. Wannan shine malamai suke cewa suna kira qurunul mufaddala, al'umma da suka fi kowa falala, suka samu tazkiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka samu tazkiya ta Allah man sarki, ma'ana aka nuna cewa sun fi kowa alheri, aka nuna cewa sun fi kowa ilimi, sun fi kowa tsoron Allah. Wanda kuma a magana ta gaskiya ta hakika su ne hakikanin wanda suka fi kowa daraja. To duk wani zai addini, duk wani zai addini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wani zai shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ya cire waɗannan ƙarni na farko, to ya samu matsala. Cire waɗannan mutane kashi biyu ne. Akwai waɗanda suke cire su ta wajen jafa'i fi huquqihim, za su iya sarrahawa su nuna a fili su kamar mutanen banza ne, har suna iya zagin su. Mun san su ko wanda suke iya zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suke bibiyar aibubukan su, suke bibiyar kurakuransu gaba-gaba suna faɗa. Har ina iya samu da can sai duk abin da ya faɗa suna kira shari'a. Da kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kuma su ne suke fahimtar shari'ar, suka koyar da 'yan bayansu, tabi'ai suka fahimci shari'ar, sa'an nan tabi'i tabi'in suka fahimci shari'ar. Shi yasa aka ce wannan nasu lokacin manzala shine lokacin ta'sis, assasa shari'ar. Sa'an nan lokacin sabon manzala lokacin tafsir, fassara ita shari'ar, sakonnin da manzala sallallahu alaihi wasallam. Sai zamani na 'yan baya lokacin tadawin, sa'an nan dawwana ta da dora ita shari'ar akan waɗansu ƙa'idodi kamar lokacin su tabi tabi da atiba irin su Imam Malik. Shi yasa yanzu ana maganar addini, in dai kan mas'aloli ne na fikihu, mas'aloli ne na fahimtar shari'a, ba za ka taɓa je an manta da su Imam Malik ba. Inda yau ana magana akan sallah, azumi, zakka, ba za ka taɓa je an manta da su ba. Har juna ta yi kuma akan arwala, kan sallah, kan azumi, ba za a taɓa cire su ba. Haka ana maganar ruwayar hadisi, ba za a taɓa cire sahabban manzo Allah ba. Ana maganar ayoyin Qur'ani da kaza, duk ba za a cire su ba. Hatta yanzu da ake tattauna akan menene ma Qur'anin, meye waye, meye Qur'ani, shine in an ce Qur'anin sharadin sai ya zama mutawatiri. Tawatirin su ake buƙata? Tawatiri jama'a masu yawa, su waye? Sabon manzo Allah. A samu adadi mai yawa, dukkan sun faɗa haka ne. Shine in ana magana cewa ƙira'a wannan bata kai mutawatira ba, ta inganta amma shaza ce, duk akan su ake magana? Akan sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka yan uwa, abin da ke jin hankalinmu akai, addini ba wasa ba ne.
Addini na musulunci shine addinin da manzo Allah ya zo da shi. Addinin da manzo Allah ya zo da shi kuwa, wallahi addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai isa mutum yayi tuta da addinin Annabi Muhammadu ba idan bai sanya sahabbai su ne gaba da kowa ba. Mutum bai sai addini tuta da addinin Annabi Muhammadu ba in ya zama to cewa wannan silsilar addinin in harkar Qur'ani ne, harkar hadisai, to baka isa ka cire sahabbai, tabi'ai, tabi tabi na, in harkar fiqh ne, in harkar aqida, in harkar komai. To amma yanzu a aikace akwai waɗanda addinin su wallahi sahabbai ba komai ba ne, tabi'ai ba komai ba ne, tabi tabi ba komai ba ne, harkar fiqhun su duk wa'annan ba komai ba ne. To wani addini ne wannan? To da haka in dai muna so mu zamanto cewa mun yi addini ingantacce wanda kai da ni, wanda duka kamar yadda malamai suke cewa ahlus sunna suke ake cewa su wannan da maza da ke ce alaikum bil jama'a din, su jama'a su ne wanda suke kan gaskiya ko kai kaɗai ne. Sannan cewa su ahlus sunna wal jama'a laysa ta'ifatin mahsura, ba waɗansu mutane ne wai kididdagagu a cikin wani gida guda ba ko wani gari guda ba, ko a ce in ahlus sunna kawai ka je Makka, ahlus sunna he ka je Gwallaga kawai iya nan, ahlus sunna he ka je Bakin Kura, ahlus sunna he ka je Wunti, ahlus sunna he ka je kaza. A wane ne yake kan karantarwar manzon Allah, yake kan karantarwar sahabbai, tabi'a da tabi'i tabi'ina, wallahi na ahlus sunna. Duk wanda ga karantarwar su ba akan wannan ba, to ba ahlus sunna ba ne. Shikenan. Kuma ba shari'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ba. Shi Qur'ani da manzon Allah ya zo da shi, wanda sahabbai suka fassara shi, hadisan da manzon Allah ya zo da shi wanda sahabbai suka fassara, tabi'ai suka ƙara bayani akai, tabi'i tabi'in suka ƙara bayani akai, aka dora akan ƙa'idodi. Duk wannan qawaid da ake dora addini akai na harkokin karɓar hadisi, qawaid da ake dora abu na abu ya zama Qur'ani, qawaid da ake dora abu na masail fiqhiyya, wala duk a wannan mutane uku ne ya ƙare. Shine as-sahaba wa tabi'u da tabi tabi'in, suna qurun fadala wanda mazala ce khairun nas qarni summa lazina lunahum summa lazina lunahum. To ka duba gani wanda yake addini wane ne yake tutiya da waɗannan ƙarni guda uku, to ne shi zaka lazumta. Shikenan. Wanda ba haka ba, to shi kuma wanda zaka samu tafiyarsa akwai halal a ciki. Allah kiyaye. Zan tsaya ana Allah amfani da babu da muka ji, ya ba mu ikon yin aiki da shi. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Sheikh Shaya'u Yusha Abu Zainab, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, Allah ya sa mun fahimci saƙonnin da Malam Shaya'u yake ƙoƙari ya isar zuwa gare mu. Mu ɗauki addininmu na musuluncin nan kamar gida ne. Duk wanda yake ƙoƙari ya rusa maka darajar gidanku, to ba farawa yake da 'ya'yan gidan ba. A'a, iyayen da su zai fara ya yi ƙoƙari ya rusa su. Domin idan aka gama zubar da darajar mai gida, to ai sauran iyalan gidan sun zama ba kowa ba. To ka zo ka shigo addinin musulunci, addinin da aka saukar da Annabi Muhammad, aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a lokacin da ya rayu tare da sahabbansa, sai a zubar da mutuncin sahabban gaba ɗaya, a nuna musu maka su ba kowa ba ne, ba komai ba, kuma a ce maka kuma wai musuluncin ake nufata. Allah ya yabe su a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, gashi nan har zuwa ƙarshe. Allah a wurare daban ya faɗa radiyallahu anhum wa radu an. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya faɗa a cikin hadisin da alƙali giya ɗaya karanta mana, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewar wannan al'ummar nasa za su karkasu su rarrabu zuwa kashi 70 da wani abu. Sai ya ce gaba ɗayansu suna wuta sai ƙwaya ɗaya tak. Da aka tambaye shi su waye, sai ya ce allati ala ma ana alaihi yauma, sai ya ce wawa wa ashabi, shi da sahabbansa. To waɗannan sahabban sai a zo a zubar maka da kimarsu, a zubar maka da mutuncinsu, kuma a ce maka musulunci ake yi. Wani irin musulunci? Jama'a, mu yi ƙoƙari mu yi taka tsantsan, mu yi ƙoƙari mu koyi ilimi a wajen waɗanda ya kamata mu koya daga gare su, saboda wallahi hanyoyin halaka da ɓatarwa da taɓarwa a wannan zamanin suna da yawa, sai wanda Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tabbatar da dugadugan mu akan addininsa.